Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 27. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda cikin tashin hankali take kallon sa, muryar tana rawa ta ce, "Me kai mu?" To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Wata dariya ya bushe da ita ya ce, "Abin da ya kamata ke, ina wayanki ya tafi? Kin manta wane ne? So duk wani motsinki a tafin hannuna ki." Wani yawu mai ɗaci ta haɗiye, zuciyar tana tsananin bugawa ta ce, "Wallahi duk wani ƙoƙarinka ba tsoratar da ni za ka yi ba. Abin da baka sani ba, dama yau na yi niyyar ba zan ƙara kwana da cikin nan ba. Sannan sakawa ya ɗauko ni ba shine mafita ba, Alhaji Badamasi. Ina da hanyoyin da zan tona maka asiri idan na ga dama. Sai dai idan na tuna kai ɗin uban yaro ne, yaro na ne da zan haifa, sai zuciyata ta yi ƙasa." Marin ta yi ce, "Duk inda uban cikin ki yake, ki je tun kafin dare ya yi miki." Dafa kuncinta ta yi ce, "Ne kamara ko za ki rama ni?" Alhaji Badamasi ya faɗa haka yana saita ta da bindiga. Murmushi ya saki ya ce, "Yau za ki baƙunci lahira, sai na fasa kanki da bindiga. Ke a tunaninki ni ƙaramin ƙwaro ne? To wallahi ko ɗana ne ya yi yunƙurin shiga tsakanina da wannan kujerar mulki, sai na ɓatar da shi ya zama tarihi. Ballantana ke haɗuwar titi. Ni za ka kashe, Alhaji?" Jalila ta faɗa haka tana dafa ƙirjinta. Dariya ya fashe da ita, ya ce, "Kina tantama ne? Ko sai kin farka kin ji ki a tsakanin tukwane, sannan za ki yadda zan iya kashe ki? Mutum nawa na kashe da hannuna? Lallai ƙwaƙwalwarki tana faɗa miki ba daidai ba." Cije lips ɗin da ta yi, zuciyar tana tsananin bugawa. Kasa ko da motsi ta yi, sai ma rufe idon da ta yi tana jiran abin da zai aiwatar. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta amince ta karɓi ƙaddarar ta hannu bibbiyu. Ita kuma ta ƙaddara kenan. Buɗe idonta ta yi ta kura mai ido. Ta gefen ido take kallon wata bindiga da take kan durowa. A hankali ta fara ja da baya. Ƙara saita ta yi da bindiga ya ce, "Kina taku ɗaya sai dai ki ji harsashi a tsakiyar kanki." Hannunta ne isa kan bindigar, da sauri ta saita shi ta ce, "Kana saki wallahi sai na fasa maka kai." A fusace ya daga bindigar ta da sakin linzaminta. Sai dai kash, babu harsashi ko guda ɗaya. Ƙara saki ya yi, babu. Gumi ne ya shiga wanke mai fuska, shaf ya shafa ya manta. Ga wacce ya saka wa harsashi, wannan ta hannun Ramadan ne. Dan ya ƙwace ta saboda yana nema mai masifa da ita. Kwanaki folis kama shi suka yi, da ƙyar yayi belinsa. Murmushi ta yi ta ce, "Ka daina gumi, duk abuna ba zan iya kashe mutum ba. Sai dai ina mai sanar da kai, daga yau ba zan ƙara zama da kai a inuwa ɗaya ba. Na zata iya fasikanci ka tsaya. Ashe rashin imaninka har ya kai haka. Ka kashe mutum. Ko da yake ka faɗa ka ce mutane nawa ka kashe. Insha Allahu karuwa sai ka ganta a cikin gidanka. Kamar yadda ka ɓata rayuwa ka cuce ni. Ka min barazana da rayuwata da ta iyayena. To kai ma Ubangiji sai ya jarabce ka da abin da ba za ka iya ba. Insha Allahu sai ka ga sakayya. Sannan zubar min da ciki da kai. Ka je kai da Allah, ba zan ce zan kai ka kotu ba. Amma akwai kotun da tafi kowace kotu adalci. Ubangiji zai bi min haƙƙina." Jalila tana kaiwa nan ta ajiye bindigar da ke hannunta. Ta juya ta fita, bai hana ta ba. Sosai cikin take mata wani irin ciwo. Da alama allura ya saka aka yi mata ta zubar da ciki. Ko masu tsaron gidan ba su hana ta. Fita ta yi ta dafa kanta. Cikinta duk dauriyar da take ta kai makura, ba za ta iya ba. A haka wata mota ta yi fakin a gabanta. Fitowa ta yi ta dafa ta ce, "Subhanallah. Baiwar Allah, me ya faru?" Ɗago idanuwanta Jalila ta yi. Wata mata ce fara. Tana sanye da rigar lauyoyi da hularsu. Ɗauke kai ta yi lokaci guda ta ce, "Don Allah taimaka min ki kai ni asibiti." "Ok, ba damuwa, honey honey." Mijin matar ne ya fito sanye da kayan lauyoyi shi ma. Nuna mai Jalila ta yi ta ce, "Don Allah taimaka min mu ɗauke ta." Kallon mamaki yake mata, "Isra, kin san ta ne?" "Haba honey, wani irin na san ta? Dama idan za ka yi taimako sai ka san mutum?"
Bai ce komai bai taimaka mata suka shiga da ita cikin mota. Uban gudu suke zabga har suka isa asibiti. Da sauri aka amshi Jalila domin zuwa lokacin ta galabaita. Ok, tunda mun gama biyan komai sai mu koma gida ko? Tsira mai ido ta yi ta ce, ba za mu jira mu ji me ke faruwa ba? Yaushe kika koma aikin jarida Yusra? Bani da labari. Duka ta kai mai na wasa ta ce, abubuwa sun min yawa, na cire wannan rigar ta lauya. Na koma 'yar jarida. Ai kuwa wallahi baki isa ba, daidai lokacin likita ya fito yana cewa ku biyo ni ofis. Kallon juna suka yi, sai ya ɗaga kafaɗa ya ce to mu je. Bin bayan daktar suka yi suka zauna, ajiye kayan yayi ya ce, sakamakon allura da ta yi ta zubar da ciki, to cikin jikinta ya zube. Dafe ƙirji barista Yusra ta yi da sauri ta tashi ta fita. Yau take ganin ikon Allah. Wasu na nema, wasu yayi musu yawa, har suna ƙoƙarin zubarwa. Barista Kamal binta ya tare da cewa yana zuwa. Lokacin har ta isa ɗakin da aka kai Jalila. Tare da ita sai idonta a buɗe, jan kujera ta yi ta zauna a kusa da ita ta ce, baiwar Allah, ke kuwa me yasa kika yi watsi da damar da Allah ya miki? Da a ce zan bayar da duka abin da na mallaka, wallahi zan iya bayarwa in har zan samu haihuwa. Amma ke abin mamaki, kin samu kin zubar, me yayi zafi? Yusra, wannan maganar bata shafe ki ba. Ba taimako kawai kika yi ba, Allah ya amfana, taho mu tafi gida. Daga nan sai mu siyo magani mu kawo mata. Barista Kamal ya faɗa haka yana takowa inda take. Kifa kanta ta yi akan gado ta rushe da matsanancin kuka. Ina ma ita Ubangiji ya azurta. Ga wata ta samu ta yi butulci. Da ƙyar Jalila ta iya tashi, dafa kan Yusra ta yi ta ce, baiwar Allah, kin san ta wace hanya na samu cikin nan kike fatan samun irin shi? Maza ki tubar wa Allah. Kowane bawa akwai irin tashi ƙaddarar. Idan muka saka haƙuri da juriya sai mu cimma gaci. Ke yanzu ba aure kika yi ba, to kin ga irin ni'imar da Allah ya baki, ni bai bani ba. To wani wan wani uba, haka tafiyar take. Ɗago da jajayen idanuwanta ta yi ta share hawayenta, tashi ta yi ta ce, Allah ya baki lafiya. Murmushi ta yi ta ce, Allah ya baku abin da kuke nema duniya da lahira. Na gode sosai, Allah ya biya ku da mafificin alkhairi. Barista Kamal ya ce amin ya Allah. Kama hannunta ya suka fita, jingina Jalila ta yi a jikin bango. Ta lula duniyar tunani. Kar fa Ubangiji ya kama ta idan ta yi aure ta kasa samun zuri'a. Ko da yake Allah ya dubi zuciyarta, ba ita ta aikata ba shine. Karuwanci bai mata rana ba. Sha'awar rayuwar Mufida take ko yanzu tana sha'awar ta bi sawunsu, ta ci gaba da kare mutuncin kanta. Tsintar kanta ta yi da cewa Allah ya tsare rayuwarki Mufida. Hawaye na bin kuncinta. Bata ji shigowarsa ba, sai ajiye mata leda ta ji. Da sauri ta ɗago, barista Kamal ne. Bude baki ta yi za ta yi magana, tuni ya fita. Da alama matarsa ta fi sa kirki. Kau da wannan tunanin ta yi, ta ɗan jima sannan ta miƙe ledar da ya kawo mata ɗauka. Ta da fitowa. Janyo ƙofar ɗakin ta yi ta fara tafiya a hankali har ta fita daga cikin asibiti. Da ƙafa ta dinga takawa ta isa tsohon gidan su mahaifinta ne zaune da Malam Siraju. Kallo suka bi ta da shi. Ita hankalinta ma bai kawo mata su ba. Sa ƙafa ta yi za ta shiga ta ji muryar mahaifinta. Jiyowa ta yi da sauri ta rage tsayin da ta ce ina wuninku. Baban ne ya tsira mata ido yana karanta yanayin da ya ce lafiya ƙalau Jalila. Lafiya na ga kin taho a firgice, yawa baki da lafiya? Kalla ƙafarki, duk ƙasa kamar an tono ki daga rami.
Allah sarki, uba na gari. Limshe idanuwanta ta yi, ta ji wani sanyi ya ratsa sassan jikinta da zuciyarta, duk kuwa da irin raɗaɗin da zuciyarta ke mata. Da a ce Mamsi ce ta ganta a cikin wannan yanayi, ba za ta damu ba. Babban abin da za ta tambaya shine, kika fita ban sani ba, to maza kawo abin da kika samu. Na haife ki ki dinga yi min baƙin ciki. A hankali ta buɗe baki ta ce bani da lafiya, amma alhamdulillah na ji sauƙi. Daga asibiti nake. Da sauri baba ya ce subhanallah, me ya faru? Dafa kanta ce da yake sara mata ce ciwon kai ne sai zazzaɓi. Da na dawo daga asibitin kawai sai na yona. Hada baki suka yi gurin cewa Allah ya ƙara sauƙi. Amin ta ce ta shiga cikin gida. Ta kuwa jinin shin suna ja. Ƙaramin tsaki ta ja, wannan wani irin baƙar ɗabi'a ce. Ubangiji yana jin Ubangiji yana jin daɗin wanda yake laifi yake ɓoye laifinsa. Alamu ne na cewa yana tsoronsa. Amma wanda yake aikata laifi baya gudun a sani. Hakika yana fushi da shi. Bankaɗe labulen ɗakin ta ta shiga tana jan uban tsaki. Ɗagowa suka yi a tare suka mai da kansu. Zama ta yi ta ajiye ledan maganin da ke hannunta. Jingina ta yi da bango tana sauke ajiyar zuciya. Zuwa gobe insha Allahu za ta je ta ɗauko wayarta da ATM ɗinta. Babban abin da ya saka hankalinta ya kwanta, Mamsi bata san password ɗin ba. Da ta yi mata kwashi yanzu haka tana nan ta ci wake ta sha ruwa. Ba lallai ta damu da rashin ganin ta ba. Sai dai ta ga ta yi kwanaki ba ta ganin ta, sannan hankalinta zai tashi. Ku, ɗagowa suka yi suna kallon ta. Jan zaninta na ja ta yi, haka Sumi ma ta ce, lafiya kika zo kika tsare mu? Wata shawara na kawo wacce za ta kawo mana mafita baki ɗayan mu. Jalila ta faɗa tana kafe su da idanuwanta. Gyara zama na ja ta yi ta ce, mafita kuma akan me fa? Yauwa, kun ga dai 'yar uwanmu ta ɓata ba mu san inda take ba. Kuma dai kun ga Baba da Baba Lami da Musi. Ba wani abu da suka yi. To me zai hana mu baza sanarwa ko Allah zai saka mu same ta? Sai yau na fahimci wallahi Jalila baki da hankali. Da ni na faɗa ka cewa zaki shaye-shaye ya haukata kwakwalwata. Sai ina muka ga abin da za mu bayar a baza cikiyarta. A da ina zargin yan kidnapping ne. Tunda aka yi kwana 2 na fahimci ba su ba ne. Saboda idan su ne za su buƙaci kuɗin fansa. To kun ga shiru ba kiran waya ba text message. Ba mamaki tana can ta ɓarje duniyarta. Mu muna nan muna tunanin. Mu muna nan ko ma mutumin da ya zo neman aurenta ne ya sace ta ya ci da baguzin. Ba mamaki yanzu haka tana wata ƙasar, muna nan zafi ma ya ishe mu. Ga rashin wuta. Ni yanzu kuɗin da za a gyara mana wuta nake nema wallahi. Cewar Sumi ta faɗa tana zabgawa Jalila harara. Naja ce ta ce, to wai da take wannan zance tallafin nawa za ta bayar? Aikin dawo za ki ga me yake faruwa a gidan baba. Kullum garin masara yake kawowa. Kalli can ki gan shi. To billahi lazi ko shi ba ma dafawa. Baba Lami har ta haƙura ta gaji da mita. Kwanciya ta yi ta ce, ko har yau kun kasa sanin inda yake muku ciwo. Allah ya ganar da ku gaskiya ya ba ku ikon binta. Allahu akbar, masha Allah. Ashe muna da babbar malama, ashe muna da babbar malama. Ba mu da masaniya. Cewar Naja. Banza ta yi musu ganin ko mai ta faɗa musu ba za su fahimta ba. Yau ita ta ga mutuwa ganin idonta. Da ta mutu ba ta cewa Ubangiji ne. Tashi Naja ta yi tana waƙa ta da rawa. Ran Jalila ne ya ɓaci, ba ta san cewa tana tare da manyan mahaukata ba. Sai ya uwarsu ta ɓata, suna nan suna zaune ba abin da ya dame su. Har suke tunanin ko duniya ta samu ne, ya saka ta ƙi dawowa. Tamkar ba su san wace ce Mufida ba. Yarinyar da ba ruwanta da aikata duk wani aikin da zai ja mata saɓa wa Ubangiji. Sumu kuwa janyo ledar ta shigo da ita ta yi tana cewa, me kika zo mana da shi, ina Mamsi take? Ita har yau ba ta tunanin dawowa? Ko biko take jira baba ya zo ne? Da ƙyar ta tashi ta fuske ledar ta ce, ina ruwanki da kayana? Wai ke me isa duk inda kika ga wani abu sai kin taɓa? Yanzu Jalila laifi ne dan na taɓa ledan nan? Kike tada jijiyoyin waya? Wai da gaske ne kina da ciki? A bakin Naja na ji da yau za mu je to sai da yau za mu je to sai gaki. Wace irin dukiya Alhaji ya baki ne kuka yi lif? Ba mu da labari, amma dai ba haifar mana shege zaki a cikin gidan nan ba. Ki saka a yi sama da mu, duk da baba ya kori duk wani ɗan iska da yake zuwa gidan nan. Tunda kin ga Mamsi ke tara su, menene gaskiyar maganan ne? Wai ku me kuke zama ne? Kowa kuɗi kuɗi. Me kuka zama ne? Kowa kuɗi kuɗi. To wallahi yanzu na gane na yi hankali. Kuɗi ba sa gabana yau. Yau Ubangiji ya nuna min wani darasi mai muhimmanci. Sakar idanuwa da baki su ta yi. Mutsaka idanuwanta ta yi, gani take kamar mafarki take. Ba a zahiri wannan abin yake faruwa ba. Haɗiye yawu ta yi ta ce, jar ubancin tab. Jalila, me ya faru kika canja lokaci ɗaya?
To masu saurare.